Littafin Matan Alhazai kashi na shida. Haka Shamsi ta wuce toilet ta je ta sa ruwa a kanta tana wanka abinta cikin kwanciyar hankali. Ba abin da ke damunta. Ita har ta ma manta da wane ne wanda ta bari a falo yana nan yana ta mutsukuwa rai a hannun Allah ya rasa abin yi. Can kuwa bayan mintuna 2 zuwa 3 da shiganta wanka, abun nashi ya fara sassauta masa. Ya ɗan kwanta a wajen ɗin ya yi lamo, ba dai bacci yake yi ba, kawai dai yana maida numfashi ne abunsa. Ita kuma tana nan a toilet abunta, haka ta yi wankanta sosai cikin kulawa. Ta wanke ko'ina da saƙo da lungu, babu inda bata wanke ba. Ta yi wankanta sosai, ta ɗauro tawul a jikinta, ta zo tana tsane ruwanta a jikin fanka saboda ta ƙara gudun fankan sosai inda gashin kanta zai bushe da wuri-wuri saboda tana so ta wuce abunta. Wannan kenan. Shi kuma Alhaji Ashiru da ido kawai ya kafe ta yake kallon ta, amma dai bai ce mata ƙala ba. Me yake shiryawa a cikin zuciyarsa sai Allah. Allah ne kaɗai ya san abin da Alhaji Ashiru yake shiryawa a cikin zuciyarsa. Amma dai wutsiyansa kan har yanzu dai yana tsaye gallin gal bai kwanta ba. Kawai dai murɗan da maransa yake yi ne ya ragu sosai don a cikin kashi 10 bai wuce saura kashi 2 ba ne kawai yake ɗan yi. A hankali hankali yake yi. Shi ma da zaran ya samu mace ko da bai shige ta ba, ko da iya romantic ɗinta ya samu ya yi, to dai samu sukuni sosai yadda ya kamata saboda dama already wuyan a ce ya yi releasing ne. Muddin aka ce ya yi releasing, to insha Allahu komai zai yi daidai yadda ya kamata. Wannan kenan. Haka Shamsiyya bayan ta gama tsane ruwan jikinta gaba ɗaya kenan, madadin ta koma ta je ta sa kayanta ta wuce abunta, sai ta zo bakin gado ta zauna. Dama already shi kuma Alhaji Ashiru yana ƙasa ne a ƙasa jikin gado yana mai da numfashinsa. Haka yake kallon ta sosai. Kana ganin idanuwansa ka san cewa kallon haushi yake yi mata, amma ta kasa gane cewa wani kalan kallo yake mata. Haka yake ta lissafin abubuwan da zai mata. Anya dai ya bar yarinyar nan kuwa ta fita a ɗakin nan salon alon ba tare da ya mata ta ƙarfi ba, tunda yayi yayi yin duniyar nan ta ba sa haɗin kai yayi abin da ya kamata da ita amma ta ƙi. Har ma tana gaya masa abin da ya kwana a bakinta. Wata zuciya ce, kun san aka ce zuciya ba ta da ƙashi. Wata zuciya ce ta ce wallahi Alhaji Ashiru, tunda kana da kuɗi duk yadda za a yi kawai ka jawo yarinyar nan ka turmushe ta. Tun da gashi babu wani kaya a jikinta bari a ce cire kayan jikinta zai baka ciwon kai. Iya abin da ke jikinta kawai shine iya tawul nan ne. Kuma da zaran ka ja tawul ɗin nan ba wani abun da zai rage a jikinta. Haka zuciyarsa yake ayyana masa kenan. Ai ba ta yi aune ba kuwa ta ji shi kawai ya wani cafke ta gamgam ya rungume ta a jikinsa. A take ba ta yi aune ba kawai sai ta kai sai kallo ta yi kawai ya ɗora ta a kan gado ya bi kanta ya danne ta. Wani ajiyan zuciya ta sauke a ranta ta ce, "Don Allah Alhaji Ashiru, ba na so abin da kake min nan fa, ba na so, na ce maka ba na so, ka ƙyale ni mana. Me haka don Allah? Ni wallahi ba na so abin da kake yi min nan. Na gaya maka bari, ba na so." Tana ta masifa da tsiwa amma Alhaji Ashiru ko a jikinsa. Haka ya haɗe bakinsu waje ɗaya yana ta tsotson bakinta ɗan ƙaramin nan mai shegen tsiwon tsiyan nan. Haka yake tsotsa har maganan nata ya daina fita yadda ya kamata. Sai kawai a cikin bakin shi iya magananta ne yake fita. Tana ta ƙara masa masifa amma ina magananta baya fita saboda already ya riga da ya haɗe bakinsu waje ɗaya yana ta faman tsotson bakinta sannan yana ta faman ƙoƙarin zare kayan jikinsa. Ita kuma gaba ɗaya idan hankalinta ya yi dubu to ya tashi. Allah sarki, wannan kenan. Alhaji Abbas wato na Hajiya Jamila. Amma fa ba wai matan shi ba ne. Dan kawai suna ɗan eya ne kawai. A gaban Allah da dukansu gaba ɗaya zan kira muku sunan matayensu da kuma sunan mazajensu da kuma sunan 'ya'yansu. Wannan kawai dai ana ta faman rayuwa ne amma kowa bai san kowa ba, babu wanda ya san kowa. Amma duk kowanne yana da matansa, yana da 'ya'yansa, sannan 'ya'yan ma kuma suna harka kuma matan ma suna harka sannan kuma mazan ma kuma suna harka. Kawai littafin nan ya ƙunshi abubuwa ne da yawa. Kun san rayuwar matan birni cakuɗuwa yake ai abin da ake da buƙata. Wannan kenan. Alhaji Abbas yana ofis nasa wayansa ta fara ringing.
Dama already Allah Allah yake ya ji an kira wayan ɗin. Ɗauka ya yi da sauri yana kallon wayan kuwa ya kalla sunan da yake yawo a kan screen ɗin wayan ɗin. Wace ce? Hajiya Jamila ce, wato abokiyar cin mushen shi kenan. Ɗagawa ya yi ya kara a kunnensa a hankali ya ce, "Hajjaju tawa ni na Allah, Hajjaju makati ikon Allah, yau kuma an tuna da ni kenan. Haba Alhaji, kai ma ka san a koda yaushe ai ba za a ce an manta da kai ba, saboda kai na daban ne ai. Babu yadda za a ce na manta da kai, kai ka shina, ina yin ka sosai 100%." Eh, gaskiya ne, haka ne. To yanzu ya labari ne? Wallahi dama na kira ka ne in ji ya kana ina ne. Wallahi kin ganni gani nan yanzu haka ina ofis kenan, ina ɗan son kammala wani aiki. To ya za a yi? Ina son mu haɗu. Eh to yanzu kan duk yadda ka ce ai. Eh gaskiya in dai yadda nace ne gaskiya kawai ki zo ofis ɗina yanzun nan ina jiran ki. Kadda in zo kuma ka ce min aiki ya maka yawa saboda ka saba kawo min excuse ɗin aikin ka ce aiki ya yi yawa. A'a, wallahi ba wannan maganan ɗin. Kawai dai in da ki zo in shina, da ki zo in jira ki? Eh, ba damuwa. Wallahi in dai ka ce min na zo zan zo. Ok, shikenan ba damuwa. Amma yanzu kina ina haka ne? Wallahi ka ga yanzu kenan ma na yi wanka in canja kayana, in sa turare na kenan na rasa ma ina zan je shine in ce bari in taɓo ka a waya. A gaskiya ne ƴar halak ɗina. Gaskiya kin kyauta sosai wallahi. To ba komai, ina ofis ina jiran ki. Shikenan babu damuwa sai ka zo. Wannan kenan. Gefen Alhaji Bello kuwa, Alhaji Bello fa abubuwa gaba ɗaya sun kai masa karo yadda yake so saboda yarinyar nan Hali tana ba su haɗin kai sosai yadda ya kamata. Dan yanzu haka ma ba ƙaramin aiki ya yi mata ba. Amma duk da dai sun kwanta sun yi bacci a hotel ɗin nan, yanzu haka tana so ya ƙara shigewa ƙasanta ne saboda yarinya akwai jaraba sosai, akwai jin tana ji da kanta sosai yadda ya kamata. Shi kuma Alhaji Bello ya ce, "Amma kina ga yanzu Hali idan nan koma kanki kina da buƙata ta kuma kina jin cewa za ki iya ɗauka ta? Haba Alhaji, kai ma ka san ai ni da kai ko da zan cutu zan baka haɗin kai sosai matuƙa kai abin da ya kamata. Ai bai kamata a ce ni da kai na nuna gajiyawa ta a kanka ba. Ya kamata duk wani abun da zan yi in faranta maka in baka dama ne. Allah ko Hali, Alhaji kenan. Ai Alhaji Bello kai nawa ne. Abubuwan da ka min a rayuwa ba zan taɓa mantawa da shi a cikin zuciyata ba saboda ka bani kulawan da ya kamata. Dukkan wani kulawan da ya kamata a ce in samu ka bani. To ka ga ta ya za a yi a ce na manta da kai? Gaskiya ne sosai matuƙa. Na gode sosai." Ɗaura hannunsa ya yi a kan tudun nononta ta ce, "Za ka fara kenan." Eh mana, tunda an bani dama kan ai kin ga bai kamata a ce na yi wasa da daman da aka bani ba. Gaskiya ne. Wato Alhaji inda kake burge ni shine baka wasa da daman da aka baka. To na isa na yi wasa da daman da aka bani? Ke kin san ba mace bace, ke kin san ba kowace mace bace ake ba da dama a ce kuma daman an barshi ya tafi. Yanzu kamar irin kin riga kin bani dama. Idan kuma na ce zan yi wasa da daman da kika bani, kin ga ai ina ruwa. To saboda haka gara na dama daman da kika bani, kada na yi jinkirin wasa da daman da kika bani kuma in zo kuma lokacin da in ke so kuma ban samu ba. Shiyasa gara na yi amfani da abin da yake hannuna. Kai gaskiya ne Alhaji Bello, wato kai ba ke ba ai a wajenki na koya ai. Gaskiya ne. Ƙara jawo ta yayi, ya yaye mata blanket ɗin da ya rufe ta da shi. Dama tun tun already babu wani kayan kirki ma a jikinta. Shi ma haka ba wani kaya a jikinsa. Iya wannan blanket ɗin ne kawai, wato mayafi shine kaɗai a jikinsu. Ai ƙara jawo mayafin ya rufe su gaba ɗaya, ya shige ƙasanta da zalmalolonsa. Sai ta ƙasanta yayi ya fara ƙoƙarin maida wuƙansa cikin gidanta. Ai ko yana shiganta ta buɗe baki ta ce, "Ah Alhaji Bello, Alhaji Bello kai fa baka wasa. Wayyo Allah na, wash kash, ah, oh wayyo, wayyo Allah na, ah, wayyo, ah, wayyo Allah na Alhaji Bello, ah, wayyo, wayyo Allah na, kash, ash, wayyo Allah na." Iya shishshiɗa da raki da magiya da duk abubuwan da ya kamata ta yi, ta yi shi. Alhaji Bello kan, Ai ƙara shiganta yake, ita ma ko ƙara ba shi haɗin kai take yi saboda tana son abun da yake mata. Don asali ma ita ce ta ba shi dama akan cewa lalle lalle gara ya dawo fa saboda ita bata ƙoshi ba. Shi yasa take ƙara ba shi haɗin kai, take ƙara biye masa yake yin abun da take da buƙata ko ince abun da suke so. Alhaji Bello ba ƙaramin gwatso yake ba ma Hali ba, wato Halimatunsa ba. Ta sha gwatso sosai yadda mutum ma da zaran ya gani sai ya ce gaskiya wannan mutumin ɗin akwai ƙwarin zuciya sannan kuma akwai zalama. Haka yake buga mata gwatso sosai, iya gwatso pa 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 pa. Gaskiya Hali Baby ta ciwu sosai. Hali Baby ta ciwu sosai iya ciwuwa. Dan ciwon da ta yi gaskiya ba a magana sosai matuƙa gaya. Ta ciwu matuƙa sannan ya cika mata ƙasa da zalmalulunsa. Ya cika mata ƙasa da zalmalulu sosai yadda ya kamata sannan ta ji gwatso. Gwatso kam fa idan ana maganan gwatso fa ba a magana. Ta karɓi kayan aiki sosai har ta fara sassarƙe magananta saboda magananta har ya fara kakkauce hanya saboda yadda yake buga mata wutsiya. Yayi yayi a take sai da ya ɗauki wajen awa 2 yana buga mata aiki kala ɗaya. Sannan ya cire blanket ɗin ya yadda shi a gefe. Ɗaga ta yayi ta masa goho. Gohon nan da ta masa ai ƙara lumawa yayi ya shige ta. Kawai ci gaba da aika mata zalmalulu kawai. Ya ci gaba da buga mata wutsiya kawai. Yana buga mata wutsiya yana wani "Wayyo Allah na baby wayyo ah wayyo Allah ah wayyo Allah wayyo ah wayyo wayyo Allah ah wayyo ah wayyo 'yar albarka na. Wallahi kin ci mota. Na baki mota wallahi kin ci mota Hali baby na kin ci mota." Ta ce na gode, na gode, na gode sosai. Allah sarki wannan kenan. Wannan kenan. Gefen Alhaji Isa ko. Alhaji Isa wato shine mijin Hajiya Zainab kenan. Saboda ya kamata ace na fara gaya muku ya alaƙansu yake. Alhaji Isa shine mijin Hajiya Zainab. Sannan kuma akwai wata yarinya wanda aka ba ma Hajiya Zainab amana a hannunta. 'Yar ƙawarta ce aka ba ta amana saboda ƙawarta ta tana yawan tafiye-tafiye ne. 'Yar kasuwa ce. Shine ta ba ta amanan 'yarta wato Yusra. Kuma Yusra gaskiya budurwa ce sosai. Dan a lokacin da aka kawo ta, ta kai shekara 16 a duniya. Sannan kuma yanzu an sa ta a makaranta, ta yi diploma shekara 2. Yanzu dai a taƙaicen taƙaicewa Yusra tana da shekara 18 a duniya. Sannan tana hannun Hajiya Zainab. Sannan kuma mijinta shine Alhaji Isa. Wani rana Alhaji Isa yana tafiya a mota. A hankali yake tafiya sosai yana ta faman nazarin abin da ke cikin zuciyarsa. Ai ya zo kenan zai karya kwanan anguwa. Kawai sai ya kalla Yusra tana tafiya ita kaɗanta. Fakin yayi ya tsaya, ya mata horn, ya fito da hannunsa ya kira ta. Aiko ta aza wani saurayi ne. Ta tako ta zo abunta tana zuwa ta ce, "A daddy kai ne? Ina wuni daddy?" Ya ce lafiya ƙalau, ya gajiya? Lafiya ƙalau Yusra, ya gida? Lafiya ƙalau. Daddy za ka je gida ne ka rage min hanya? Eh Yusra, zan je gida ne. Za mu tafi ne? Ta ce eh wallahi daddy dama yanzu kenan ke so na hau abun hawa in tafi gida. Ok to shikenan babu damuwa. Haka ya buɗe mata gidan gaba ta shigo. Tana shigowa ko ya ƙara gurin AC sosai yadda ya kamata saboda yana so ya tada gilas. Haka ko ya tada gilas ɗin kuma gashi gilas ɗin ya kasance tinted ne. Bayan tada gilas ɗin kenan ya sa AC sosai yana kaɗa su yadda ya kamata. Ya ɗan sa musu wani ɗan damuwan kiɗa a hankali wani cool music wanda yake shiga cikin ɓargon mutum yadda yake jin daɗi sosai matuƙa gaya. Yusra ta ce kai daddy gaskiya wannan waƙan ɗin akwai shi da daɗi sosai daddy. Ke dai ki bari kawai. Ai gaskiya wannan waƙan ɗin akwai daɗi sosai matuƙa. A hankali bayan ya je wani waje wanda gaskiya mutane suna ɗan yankewa a wannan hanyar ɗin kafin su ƙarasa layin anguwansu kenan. A nan Alhaji Isa ya faka motarsa. Yana faka motarsa ko ya juyo ya kalla Yusra ya ce Yusra In tambaye ki mana. Ta ce, to Daddy, Allah ya sa na shina. Amma yanzu ya labarin maganan aure kuma, Yusra? Ta ce, eh Daddy, wallahi auren nan dai har yanzu dai tukunna. Ok, to shikenan, babu damuwa. To yanzu kin ɗauke ni a matsayin uba? Haba Daddy, Daddy, ai daman kai ai mahaifina ne ai. Tun lokacin da ai na zo gidanka nake ɗaukan ka a matsayin mahaifina. Ok, to shikenan, ba damuwa. To yanzu akwai wani abun da nake so ki taimake ni da shi idan babu damuwa. To Daddy, Allah ya sa na shina. Juyowa yana fuskantar ta ya ce, yanzu za mu je wani gida, ina so ki raka ni. Idan mun je a can nake so mu zauna muyi maganan mun nan saboda maganan ɗin sirri ne sosai matuƙa. Ta ce, to Daddy, maganan ne ba za mu yi shi a cikin mota ba sai mun je wani gida. Kar ki damu, gidana ne, guest house ina ne, kin ji ko? Ba abun da zai faru tunda kin ai ga ki ga mahaifinki ai ko? Ta ce, eh gaskiya, gaskiya Daddy, haka ne kan, babu damuwa, shikenan. To shikenan Daddy, za mu iya wucewa wannan kenan. Gefen Alhaji Ashiru kuwa da Shamsi, bayan ya turmushe ta a kan gado ya cika bakinsa da bakinta yana tsotsa. A hankali ya zare kayan jikinsa sosai matuƙa ya zubar da su a gefe. Tawul ɗin da ya rage a jikinta ita ma zare shi ya yi da shi a gefe. Ya ci gaba da faman wani lashe ta, yana lallashe ta, yana mammatse ta sosai. Yana cewa, na bi ki hankali ki bani haɗin kai amma kin ƙi saboda me a rayuwar nan menene ban miki ba? Ba abun da ban miki ba. Duk wani abun da ya kamata a ce na jin daɗi ba abun da ban miki ba. Amma ya za in nemi kanki kuma ki ce ba za ki bani ba? Kema kin san haka ɗin ai ba zai yiwu ba. Haka ya ci gaba da faman lashe ta yana matse ta sosai yana ta faman kukkurje ta. Nonuwanta nan haka ya dinga cika hannunsa sosai da nonuwanta yana matsewa. Ita ko in ban da ihu da magiya da ashariya ba abun da take faman ayyanawa. Ta yi kuka, ta yi magiya, ta yi zage-zage amma Alhaji Ashiru bai kula ta ba. Haka ya ci gaba da faman wasa da ilahirin jikinta. Dukkan wani sha'awansa ya tashi sosai har ma ya samu ya yi ruwa sosai ya jiƙa wandonsa yadda ya kamata. Allah ya sama wandon nashi sun danne shi ne ba a jikinsa yake ba. Sosai ya jiƙa wandonsa sosai. Haka ya ci gaba da faman ƙara bubbuɗe ta yana wage ta. Ai daga bisani duk wani ilahiri da saƙo na jikinta babu inda bai ɗau kyarma ba saboda ita ma ta fara jin ta fara hawa network, ta fara hawa sabis, ta rasa ma abun yi. Kawai dai har ta fara yin sanyi da wannan taurin kai nata da kuma iya yi nata. Ta fara sanyi saboda ta fara bashi haɗin kai. Abubuwa sun fara sauya mata. Ta rasa ma me za ta yi. Abubuwa gaba ɗaya sun mata carko-carko. Ta rasa abun yi. A hankali ta fara yin magana, magana muryanta ya fara sarƙewa saboda yadda take jin jikinta sun yi wani canja kala. A hankali hankali Alhaji Ashiru ya saita ƙasanta ma bata ma ankare ba saboda ta fara yin laushi. Ai bata yi aune ba kuwa sai ji ta yi zalmalulu yana faman shiga ƙasanta. Idonta ta waro sosai tana so ta yi masifa amma ina, babu dama saboda dukkan jikinta da ilahirin jikinta duk ya yi sanyi. Ƙafafuwanta duk sun mummutu. Ta rasa abun yi. Baki kuma maganan da yake a hankali ne ba sosai ba. Sannan jikinta, hannunta ko da ina duka ya bi ya mutu. Kasala ya kama ta. Ai ƙara dagewa ya yi yana ta faman neman hanyarsa. Ita ko sai magiya. A hankali take magana, don Allah ka bari, don Allah ka bari, don Allah ka bari. Wayyo don Allah, wallahi zan mutu. Wallahi zalmalulunka ya fi ƙarfin ƙasa na, don Allah kar ka saka mini. Ina ai damuwarsa kawai shine ya shiga. Nan ma kawai ƙofar ne ya yi kaɗan shi yasa ya kasa shiga. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ina muku tallan maganin wanda muke sayarwa kala uku. Kamar yadda na gaya muku, akwai maganin nono, akwai na ɗuwawu, akwai na baya. Maganin nono kuma shine yadda yake shine da zarar nononki ya zube ko kafin ya zube in kina aiki da maganinmu nononki zai tsaya a tsaye carlincar. Da ki haifi yara biyar, shida ma nononki yana tsaye. Sannan maganin ni'ima kuma gabanki zai yi ni'ima. Mijinki yana saduwa da ke zai dinga jinki da daɗinki. Sannan gabanki a haɗe yake tamkar na budurwa. Za ki ji yana Wance Allah miki albarka, wance kaza kaza. Ah, ah, yana cakwal, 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 eh, har ya ji daɗi ya buwaye sa. Sannan ɗuwaiwanki kuma in kina aiki da maganin mun nan, ɗuwawunki zai dinga rawa, yana rawa, yana yin abubuwan da dukkan.